الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 20 ga Jimadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1447, daidai da 11 ga watan 11 2025 miladiya. Wannan shine karatunmu na 141 a cikin wannan littafi namu na Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitabil Aziz, wanda Dr. Abdul Azim Badawi ya wallafa, wanda muke karantar da shi a wannan masallaci na Masjidit Tauhid da ke wannan gari namu na Mai Aduwa a jihar Katsina. Idan ban manta ba, satin da ya wuce ko sati 2 da ya wuce, mun shiga Kitabul Fara'id, littafi da yake magana akan gado. Kuma yau za mu tashi a ƙarshen shafi na 532 cikin wannan littafi na Alwajizu fi Fiqh Sunnati wal Kitabil Aziz. Gabar da za mu tashi ne alwarithuna minar rijal, wayanda suke cin gado daga maza. Alwarithuna minar rijal ashara, wayanda suke cin gado a cikin mazaje guda 10 ne. Na ɗaya al'ibnu, na biyu wabnuhu wa in nazala, ɗa wanda ka haifa, idan kuma ɗan ya mutu, ɗansa yayin da bai da wani ɗan uwa, shi uban sai ɗansa, to a matsayinsa na jikan mamaci zai ci gado. Wa in nazala, haka har zuwa ƙasa, shine shi jikansa, tattaɓa kunnensa, tattaɓa kunnen tattaɓa kunnensa, matuƙar babu kowa nan channel ɗin na ɗan naka, to za su ci gado. Liƙaulihi ta'ala, domin Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasicci da gangane da ƴaƴanku, wato yana umarni ƴaƴanku suna daga cikin wanda yayi wasicci a ba su gado. Lizzakari misul hazzil unthayayn, kuma namiji yana da kwatankwacin rabon mace biyu. Auladukum ɗin nan ya haɗa tsawa'un mata da maza. Idan mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya maza ko ‘ya'ya mata, suna cin gado. Abu na uku al'abu, na huɗu kuma abuhu wa in ala, babanka, baba da babansa har izuwa sama. Baba idan ɗa ya mutu, babansa yana cin gadonsa. Idan baban ya mutu, sai babansa, sai kakanka kenan, kakan zai iya cin gado, ko kakan kaka har zuwa sama. Liƙaulihi ta'ala, domin Allah ya ce wa li'abawaihi likulli wahidin minhum as-sudus, iyayensa kowane ɗaya daga cikin su za a bashi 1/6 in kana lahu walad. Idan mutum ka mutu kana da ɗa, babanka da babarka suna nan, to za a ba babanka 1/6. Wal jaddu abun, me yasa to aka ce hadda babansa kaka? To kaka baba ne, yasa da aka ce al'abu aka ce wa abu, jaddul abi kenan. Wannan shine yake cin gado. Kaka ta ɓangaren uba da kaka na ɓangaren uwa su suke na ɓangaren uba kai, to su ne suke cin gado. Amma kaka na ɓangaren uwa da kaka ta ɓangaren uwa ba sa cin gado. Kakarka wanda ta haifi babanka ko kakanka wanda ya haifi babanka, babarka, duk ba sa cin gado. To amma shi wanda ya haifi babanka, in baban baya nan zai tsaya matsayin babanka. Waliza kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana ibn Abdul Muttalib, ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Yake cewa ni annabi ne, babu wani ƙarya, babu kuskure, kuma ni ɗan gidan Abdul Muttalib ne. To kaga sai ya ce ana ibn Abdul Muttalib, alhali kuma Ɗan gidan Abdullahi ibn Abdul Muttalib ne. Sai kira kakansa da matsayin uba. Wannan yake nuna kenan kaka yana da matsayin uba. Ko? Yayi? Wannan yake nuna kaka yana da matsayin uba ne shi. Na shida da na biyar da na shida, al'akhu, ɗan uwanka, wabnuhu, da kuma ɗansa. Ɗanka, ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya, ko wanda kuke uwa ɗaya. Wabnuhu, da ɗansa, wa in taraha, ko da kuwa ya yalwatu. Wato a ce kana da wa, to wan ya mutu kuma ba mai cin gadonsa, sai dai wanka yana da ɗa, to ɗan wannan naka zai ci gado a matsayin ɗan uwanka, sibling naka. Da ƙauli ta'ala, wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Shi ɗan ɗa ko ɗan ƴa zai ci gado, ko ɗan ɗan uwa zai ci gado in babu ɗa a ciki. Na bakwai da na takwas, al'ammu shine baffa, ƙanan babanka ko wan babanka, in ba kowa shi ma zai ci gado. Wabnuhu, haka shi ma bayyanan sai ɗansa, to ɗansa zai zama matsayinsa, wa in taba'ada, ko da yayi nisa, ɗan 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 ɗansa. Da ƙauli sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah ya ce alhiqul fara'id bi ahliha, sadar da gado da ma'abucinta, wato waɗanda aka ambata a ba su gado a ba su. Fama baqiya, in ya rage, fa huwa li aula rajulun zakar, to za a samu daga cikin dangi a samu namiji wanda yafi cancanta, wanda yafi kusa da kai, shine dangin uba, wan uba ko kanan uba da ƴaƴansu. Na tara, azzauju, miji, li qauli ta'ala, walakum nisfu ma taraka azwajukum. Allah ce suna da rabin dukiyarku. Idan matarka ta mutu ba ta da ƴa ko ba ta da ɗa, to zaka ci rabin dukiyarta. Almaula almu'tiqu, bawa wanda ka ‘yantar, wanda ya ‘yantar da shi yana da gado. Da ƙauli sallallahu alaihi wasallam, alwala'u liman a'taqa. Wala'i yana kan wanda ya riga ya ‘yantar. Idan na wanda ya ‘yantar da bawa, to shine wala'in bawan yana kan wanda ya ‘yantar da shi, to kuma yana cin gadon shi, ko ba a kyautar sa. Na shida, na gaba kai, alwarisatu minan nisa, to kuma masu cin gado daga mata. Alwarisatu minan nisa sab'un, bakwai ne suke cin gado a cikin mata. Na ɗaya da biyu, albintu, ‘yarka, tunda a can mun ce ɗa, to kuma ‘yar uwarsa kenan in kana da ‘ya mace. Wa bintul ibni, da kuma ‘yar ɗanka namiji, ‘ya mace wadda ka haifa, ita kuma ka haifi yaro namiji, ya haifi ‘ya mace, sai namijin ya mutu ba mai gadansa, ba sauran bebe da cikin ‘yan uwa, ba ka da ‘ya'yan da za su gaje ka, to wannan ‘yar ɗan naka za ta gaje ka, kamar yadda a can ɗan ɗa yake gado, to haka ‘yar ɗa na sulbi na cikinka yake gado. Wa in nazala abuha, ko da kuwa ya yi ƙasa na babanta, ko jikarka ko tattaɓa kunnanka. Da ƙauli ta'ala, yusikumullahu fi auladikum, domin Allah ya ce Allah yana muku wasicci dangane da ƴaƴanku, domin shi ma jikanka ɗanka ne, na wajen jikarka ma ta wajen uwa, ta wajen ɗanka namiji ƴarka ce, jikarka ce ta wajen ƴarka mace, to ita ce wannan ba za ta ci gadonka ba. Idan matarka ƴarka kai mace ta je ta haifu a wani gida, to wannan wanda ta haifu na can gidan ne. Abna'u abna'una abna'una, shi yasa Laraba suke ce ƴaƴan ƴaƴanmu maza ƴaƴanmu ne, wa abna'u banatina, ƴaƴan ƴaƴanmu mata abna'uhum, su ko nan ƴaƴansu ne. Can za ta je ta bi dangin ubanta. Na uku da na huɗu, al'ummu, mahaifiyar da ta haife ka, wal jaddatu, da kaka da ta haifi mahaifiyarka. Da qauli ta'ala, wal abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wal abawaihi, iyaye, li kulli wahidin minhum as-sudus in lam yakul lahu walad. In baka da ya, to za a ba su In kana da ƴa, in kana lahu walad kai, idan kana da ƴa ba su kaɗai za su yi gado ba, to za a ba su 1/6. Kaga uwa ma tana cikin wannan. Al-ukhtu, ‘yar uwarka, shaqiqa ko li abbin, li qaulihi ta'ala wa in imru'un halaka, domin duk mutumin da aka samu ya rasu, laisa lahu walad, bai da ɗan da ya haifa, walahu ukhtun, amma yana da ‘yar uwa, falaha nisfu ma tarak, to tana da rabin abin da ya bari. Azzaujatu, matarka, da qaulihi ta'ala wa lahunna rubu'u mimma taraktum, matayenku idan kuka mutu suna da 1/4, in lam yakul lahu walad, idan namijin bai da ɗa. Na bakwai, almaulatul mu'tiqa, kuyanga da ka yanta, kamar yadda muka faɗa kuyangi namiji to mace ma haka, da qauli sallallahu alaihi wasallam alwala'u liman a'taqa. To almustahiquna litarka, wayanda suka cancanci gado, abin da suka cancanci, wayanda suka cancanci a ba su gado. Almustahiquna litarka salasatun, wayanda za su suka cancanci a ba su gado su uku ne. Zu fardin, akwai ma'abuta farali wanda Allah ya faɗa abin da za a ba su kasansu, 1 bisa rabi ko 1/3 ko 1/6 ko 2/3 ko 1/8, duk wannan su ne ashabul furud wayanda an farranta abin da za su amsa. Wal asaba, akwai ko wanda za su ci da asubci, wanda su jira za su yi sai ashabul furud sun amshi gado su su kwashe sauran. Su ne asubci bil, za su ci da asubci. To warrahim, akwai kuma ƴan uwa wanda an rasa ba wanda za su ci da farali, ba wanda za su kwashe dukiyar, to sai a tafi wajen ƴan uwa, baffanka, ƙanan ɗan baffanka, ɗan ƙanan ɗan baffan baffanka ko ƙanan babanka ko wan babanka, wannan dir sai su ci gadonka. To waɗannan su ne abubuwa guda uku da ake cin gado da su. To wal furudul muqaddara fi kitabillahi sittatun. Wancan ashabul furud din shi abin da aka kaddara za a bayar ga waɗanda za a bayarwa, shi wannan abin da aka kaddara kaso shida ne. An-nisf, akwai wanda za su ci rabi, war rubu'u, akwai wanda za su ci 1/4, was sumunu, akwai wanda za su ci 1/8 ɗin dukiya, wa thuluthani, akwai wanda za su ci 2/3, wa thuluth, akwai wanda za su ci 1/3, wa sudus, akwai wanda za su ci 1/6. Waɗannan su ne kasan da Allah ya kasa kuma ya faɗi ma'abutansu a cikin Alƙur'ani. To su waye wannan? Fannisfu fardu khamsatin, mutum biyar na iya cin rabin dukiya. Su biyar su kaɗai suke cin rabin dukiya, wanda za a kasa 50-50 abin da ka bari a ba su rabi. Azzauju, miji, in matarka ta mutu, iza lam yakul lizawja waladun, matarka ba ta da ɗa ko ƴa, ɗan naka ko na wani, to kana da rabi. Mutum yana yin aure bata haihu ba ko bata haihu a gidan wani ba, ba ta da ɗa, to kuma sai matarka ta mutu, to sai a raba rabin dukiyarka a bata rabi. Da qauli ta'ala wa lakum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matayanku suka bari, in lam yakul lahunna walad, idan ba su da ƴa, ba su da ɗa, ba su da ƴa, naka ko na waninka, ba su taɓa haihuwa ba. To matarka ta mutu ba ta haihu ba, to in aka zo rabon gado sai a raba dukiyar ta rabi a baka rabi. Na biyu, albintu, mutumin da ya mutu sai ya gare shi namiji, mace bai da ɗa sai ‘yan uwa. To wannan ‘yar tilo guda ɗaya ita ma tana cin rabin dukiya. Wa in kanat wahidatan falahan nisfu. To Allah ya ce in ita ‘yar da mutum ya mutu ya bari ɗaya ce mace ka mutu ka bari, to walahan nisfu, to za a bata rabin dukiyarka. Albintul ibni, ‘yar ɗanka namiji da ya haifi ‘ya mace, li'annaha taqumu maqamal binti bil ijma, domin ita wannan Malamai sun yi ijma'i tana tsayuwa a matsayin ya da ijma'in malamai. Tunda da babanta yana nan shi zai ci gado, amma yanzu babanta ya mutu, to yanzu za ta zama a matsayin ya, ita ma za a ba ta rabin dukiya idan ita kaɗai ta kasance. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir yake cewa ajma'u ala anna banil ibni, an yi ijma'i ƴaƴan ɗa wa banatil ibni da ƴaƴan mata da ƴaƴansa maza yaqumuna maqamal banin wal banat, suna tsayawa a matsayin ƴaƴa maza ko ƴaƴa mata. Idan na haifi ɗa sai ya haifi ƴaƴa sai ya mutu, to ƴaƴan shi a matsayin ƴaƴana ne. Idan ya haifi mata ko mace ɗaya sai ya mutu, to matan nan a matsayin macen a matsayin ƴata mace ne. Da haka za a bata ita ma in ita ɗaya ce babu wasu masu gado, to za a bata rabin dukiyarta. Zukuruhum ka zukurihim, matan da ɗana ya bari maza daidai suke da mazan da na haifa. Wa inasuhum ka inasihim, matan da suka haifa to kamar ƴaƴana ne mata. Idza lam yakul lil mayyit waladun li sulbihi, idan shi mamacin bai da ɗa wanda ya haifa. Saboda inda ɗa wanda aka haifa ai baka magana su. Inda na mutu na bar ƴaƴa, ɗa ɗaya namiji sai kuma ƴaƴan ƴaƴana, kaga ba a magana, sai dai wasiyar da muka ce a iya wasiya a ba su wani abu, saboda wannan ɗan ya yi hajabinsu. Na huɗu da na biyar, al'ukhtu shaqiqa, uwa wanda ake ‘yar uwa da ake uwa ɗaya uba ɗaya da ita, wal ukhtu li abin, da kuma ‘yar uwa wadda kuke uba ɗaya. Li qawlihi ta'ala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Idan mace ta mutu, idan mutum ya mutu baya da ɗa sai ‘yar uwa, to falaha nisfu ma tarak, tana da rabi. Kamar yadda muka ce uktu shaqiqa daidai take da uktul li'abbi, domin dukkan su ƴan uwa ne. To waɗannan su ne guda biyar wanda suke ce rabin dukiya. Sai war rubu'u fardu thnaini, wanda suke cin 1/4 su kuma su biyu ne. Na farko azzauj, shi dai namijin can da yake cin rabi, to kuma zai iya cin rubu'i 1/4 in kana lizauja walad, in matarka da ta mutu tana da ɗa naka ko na waninka. Bi qauli ta'ala fa in kana lahunna waladu, idan matanka da suka mutu suna da ƴaƴa, falakumur rubu'u mimma tarakna, to kuna da 1/4 dangane da abin da suka bari. Azzauja, matarka, in lam yakul lizawji waladun, idan baka da ɗa nata ko na wani, baka taɓa haihuwa ba sai matarka kawai sai ka mutu, to za a bata 1/4 ita ma. Da qauli ta'ala fa in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce fa in kana lakum walad, idan kuna da 'ya'ya, walahunna rubu'u kai mimma taraktum in lam yakul lakum walad, kuna da 1/4, suna da 1/4 dangane da abin da kuka bari in ba ku da 'ya'ya. Wasumunu fardu wahid, 1/8 kuma mutum ɗaya ne yake cin 1/8, 1/1, wa huwa zauja, ita ce mace. In kana lizauji walad, idan miji yana da ɗa, da ƙauli ta'ala fa in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum, idan kun kasance kuna da ƴaƴa, kuna da ɗa, to falahunna thumnu, to su mata suna da 1/8 mimma taraktum, abin da kuka bari. In ɗaya ce za a ba ta 1/8, in biyu ne za a ba su 1/8 su raba, in su uku ne za a ba su 1/8 su raba, in su huɗu ne za a ba su 1/8 su raba. Su dai 1/8 za su ɗauka. Wa sulusani fardu arba'a, sulusani 1 bisa 2/3 kuwa mutum huɗu ne suke ɗaukar 2/3, shine 2/3. Na ɗaya da na biyu, albintani wa binta al'ibni, mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya biyu mata da ‘ya'ya biyu ‘ya'yan ɗansa.
Wayannan suna da sulusani. ‘Ya'ya na sulbinka wanda ka haifa guda biyu, sai ‘ya'ya jikokinka mata guda biyu wanda ɗanka namiji ya haifa amma shi baya nan, to ana ba su sulusani. Da ƙauli ta'ala, fa in kunna nisa'an, idan wanda za su kadi gadon suka kasance mataye ne, fauqa sanataini, sama da biyu, falahunna thulutha ma tarak, to suna da 2/3 abin da suka bari. Na uku da na huɗu, al-ukhtani shaqiqatani, mutum ya mutu ya bar ƴan uwansa mata shaqiqai guda biyu, wal ukhtani li abin, ya bar kuma ƴan uwansa mata guda biyu wanda suke uba ɗaya. Da ƙauli ta'ala, fa in kana tasnataini falahuma thuluthani mimma tarak. Fa in kana tasnataini, idan suka zama su biyu ne, falahuma thuluthani, to suna da 2/3 mimma taraka, da abin da ya bari. Wasulusu fardu thnaini, wanda kuma za su ɗauki 1/3 su ma su biyu ne. Na farko al'ummu idza lam tuhjab, mahaifiyarka idan baka da ɗa, baka da ƴan uwa, ba a yi hajjafin ka ba. Da ƙauli ta'ala, fa in lam yakul lahu walad wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Idan har baka da ɗa ka mutu, iyayenka ne uwa da uba za su ci gado, kawai su ne za su ci gado, to sai a ba uwar 1/3, biyun kuma sai babanka ya amsa shi bi ta'asif. Shi yasa ba a yi maganar sa a nan, asibci kawai zai ɗauke sauran. Na biyu, al-ithnani fasa'ida, biyu zuwa sama, min al-ikhwa, na ƴan uwa, wal akhwat, da kuma ƴan uwa li ummin, wanda kuke uwa ɗaya. Da ƙauli ta'ala, wa in kana rajulun yurasu kalala, idan aka samu wani namiji zai gadan kalala wanda bai haifa ba, bai da ɗa, bai da ƴa, aw imra'atun walahu akhun, ko kuma mace ce tana da ɗan uwa, aw ukhtun, ko tana da ƴan uwa, falikulli wahidin minhum as-sudus, to kowane ɗaya za a bashi 1/6. Fa in kanu aksara min zalika, idan sun fi ɗaya, fa hum shuraka'u fi thuluth, to wannan ƴan uwa li ummin za a yi ishirakin su a thuluth. To a nan ne kawai inda babu lizzakari mislu hazzil unsayin. Anan kuma za a raba musu da namiji da mace, za a raba musu daidai, domin Allah haka ya ce, fa hum shuraka'u fi thuluth, su zama shuraka, sun yi tarayya a cikin thuluthi. To a nan da mace da namiji duk sai a ba su daidai wa daida. Wasudusu fardu sab'a, wanda za su ɗauki 1/6 kuma, to su wannan na mutum bakwai ne suke ɗauka. Al'ummu ma'al walad aw al-ikhwa, uwa da mutum ya mutu ya bar uwarsa amma yana da ɗa ko yana da ƴan uwa. Da ƙauli ta'ala, wa li abwayhi li kulli wahidin minhum as-sudus, iyayensa kowane ɗaya za a bashi 1/6, 1/6, mimma taraka, na abin da ya bari, in kana lahu walad, idan yana da ɗa. Fa in lam yakul lahu waladu, idan bai da ɗa, wa warisahu abawahu, iyayensa za su ji gadonsa, fali ummihi thuluth, to mahaifiyarsa za a ba da 1/3. Fa in kana lahu ikhwatun, idan ya kasance yana da ƴan uwa, ita babar taku ba shi ɗaya ba ne, yana da ƙanne ko yayye, to fali ummihi sudus, to maimakon a bata 1/3 sai a bata mahaifiya, sai a bata 1/6. Na biyu, aljaddatu inda adamul ummi, kaka idan babu uwa. Ka mutu amma babarka ta mutu amma babarta tana nan. Qala Ibn Munzir, Ibn Munzir yake ajma'u ala anna lil jaddati sudusa. Malamai sun yi ijma'i ita ma kaka za a bata 1/6 idza lam takul lil mayyit ummun, idan wanda ya mutu bai da uwa sai kakarsa. Na uku, alwahidu min waladil ummi zakaran kana am unsa, idan mutum ɗaya daga cikin ƙannanka wanda kuke uwa ɗaya ko mace, da ƙauli ta'ala wa in kanu Wa in kana rajulun yurasu kalala aw imra'atun wa lahu akhun, idan wani mutum zai gaji wanda yake bai da 'ya'ya, ko kuma wata mace tana da ɗan uwa li ummin aw ukhtun, ko tana da ɗan uwa ‘yar uwa li ummin, falikulli wahidin minhum sudusu, to kowane ɗaya za a bashi sudusi, 1/6. To masu cin 1/6 akwai bintul ibni ma'a bintul sulbi. Bintul ibni, ‘yar ɗanka, sai ta haɗu da ‘ya ta tsatsanka. Mutum ya mutu yana da ‘ya mace guda ɗaya. Bayan yana da ‘ya mace guda ɗaya kuma yana da ‘yar ɗansa. To ya gadanta suke? Shi ma nan malamai suka ce za a bata sudus, za a bata sudus. Bintul ibni ɗin za a bata sudus tunda ta haɗu da bintul sulbi. Li hadisi Abi Qais, domin hadisin Abi Qais qala ya ce sami'tu Huzaila ibn Shurahbil ya ce na ji Huzaila dan Shurahbil qala ya ce su'ila Abu Musa al-Ash'ari kenan. Abu Musa al-Ash'ari yana zaune sai masu tambaya suka zo suka tambaye shi an ibnatin, mutum ne ya mutu yana da ya, wabnati ibnin, yana da ‘yar ɗa, wa ukhtin, kuma yana da ‘yar uwa. Mutum ya mutu ya bar ‘yarsa wadda ya haifa, ya bar ‘yar ɗansa da ya haifa, tunda ɗan ya mutu, ya bar ‘yar uwarsa guda ɗaya. Aka ce Abu Musa al-Ash'ari ya za a raba musu gado? Faƙala sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce lil ibnati nisfun, ita ‘ya a bata nisfi, kamar yadda muka faɗa a baya, inda ita za a bata nisfi. Walil ukhti nisfun, ita kuma ‘ya mace ‘yar uwa za a bata nisfi. Kaga kenan ya raba gadon ibnati ibnin ba ta da gado, inda wannan ya ɗauki wani rabi, wannan ta ɗauke shi. Kuma Abu Musa Ashari ijtihadi yayi, tunda a baya an faɗi gadan ƴan uwa gadan ƴa idan an mutu baka da ɗa nisfi, walakum nisfu ma taraka lam yakul lahu walad. To sai kuma an faɗi ƴar ɗan uwa, ƴar uwa idan ta yi infiradi ita ma ita ɗaya ce nisfi, da haka sai aka ce sai ba ta nisfi. To kuma babu inda zaka ce ibnatu bintu ibnin, da haka sai tsaya cewa su wannan biyu sun kwashe gado sun tafi. Amma Abu Musa al-Ash'ari ya ce wa'ati ibn al-Mas'ud, ga Abdullahi dan Mas'ud can, ku je ku tambaye shi, fa sayutabi'uni, zai bi ni, zai yi fatawa da fatawata. Kaga wannan yake nuna tsoron Allah sahabbai. Ko da malami yayi fatawa sai ga wani malami wanda yana zaton shi ma masani ne, to sai ka ce je ka wajen shi ya ma fatawa, ka tambaye shi kai ma, domin a tabbatar da abin da na yi fatawa da shi daidai ne. Ma mu yanzu ya zama wani abu, in ka je kai wa fatawa wannan, wani ya je kai ma fatawa ya ba da ba daidai, ya saba wancan, wai sai a yi ta cewa ai su saɓani ma suke, karo suke a junansu, saboda tsaban mutum bai san fiqihu ba. Al-fiqh, abin da ake nufi da fiqh al-fahm, fahimta ce. Kuma ita fahimtar fatawa, zurfi wanda bai kai ka ilimi ba sai fahimci abin da baka fahimta ba. Wato babu wani magana, magana dacewa ce. Wani sai kalli wani irin wani abin da ya ɓoyu wanda kai bai ɓoyu a wajenka ba. Shi yasa ake so a nannaga fatawa ɗin. Shi yasa a wasu garuruka ake da majma al-fiqh, a haɗu malamai kowa yayo nazari akan fatawa, a fitar da wadda tafi ƙarfin dalili, domin dalili kawai ake bi. To sai suka zo fa su'ila Ibnu Mas'udin, sai aka tambayi Ibnu Abdullahi dan Mas'ud, wa ukhbira bi qawli Abi Musa, aka bashi labari Abu Musa fa ya ce ‘yar wannan a bata rabi, ‘yar uwa a bata rabi.
Faqala, sai Abdullah Mas'ud ya ce, laqad dalaltu idan wa ma ana min al-muhtadi. Haƙiƙa na ɓata in har na bi abin da Abu Musa al-Ash'ari ya faɗa, wa ma ana min al-muhtadin, ko ban kasance cikin shiryayyu ba. Wato kaga ya saɓawa maganar Abu Musa al-Ash'ari, amma kuma sai faɗi ladabi, wanda a wannan ne ɗaliban ilimi ya kamata mu koyi ladabin magana. Kaga bai ce ba a Abu Musa ya ɓata, sai ce in na bi shi tunda ni na san akwai hukuncin da ya saɓani wannan, na ɓata. Bai jingina Abu Musa al-Ash'ari ɓata ba, sai ce qad laqad dalaltu in nabi, saboda malamai suka ce me, saboda ai shi ya san akasin wannan a dalili, shi kuma ijtihadi yayi. Yasa an malamai suka rinka saɓani, shin zaka jingina mai ijtihadi ya ɓata a nan? Wasu ka ce a ijtihadi ai in yayi daidai yana da lada biyu, in yayi kuskure yana da lada ɗaya, to me maganar ɓata a ciki? Sai dai yayi kuskure, huwal mukhti. Amma shi kuma Abdullah bin Mas'ud tunda yana da hadisi ingantacce, an yi irin wannan shari'ar a gaban shi, manzo Allah ya yi, in ya bi abin da wancan ya ce ai ya ɓata kenan, tunda yana da dalili. Daman mutum bai ɓata sai ka san abu kuma ka ƙi, ba ijtihadi kai ba. Shi wancan yayi ijtihadi saboda bai da nassi karara. Shi yasa duk lokacin da zaka faɗi magana, to Alqur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai cike suke da ladabi na ƙarshe wajen yadda kake magana da mutanen da ba kai ba ko fahimtar ka ba irin tasu bace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa haka a ce wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Kafirai ne fa mushrikai, manzo Allah yake magana da su, amma Allah ya ce musu ni ko kai ku akwai wanda yake kan shari'a, akwai kuma wanda yake kan bata. Kaga ai manzo Allah da ake man wahayi kamata ya ce ni ne shiryayye, ni ne shiryayye, ku ne batattu. Amma kuma ai in ya haka ya riga ya batar da su, ba su saurare shi ba. Ya ce musu batattu ne, su ce to bari mu tafi mu yi batan mu. Ka ce musu kafirai, ka ce musu mushrikai, shikenan su tafi su yi ta kafircin suna mushi, ko kuma me zaka gaya musu su fahimta? Amma in ka ce musu aikin nan ina ganin akwai shirka, akwai kafirci a ciki aiki, amma ban sani ba ko ku kuke kan daidai ko ni nike kan daidai, wannan ka ba su room, zo mu tattauna. Za su iya zuwa su tattauna da kai domin suna kwaɗayin su fahimtar da kai, kai ma kana kwaɗayin ka fahimtar da su. Amma in ka yanke shikenan. Yasa wani malami a Sudan da aka zo muƙabala da shi, lokacin da aka zo muƙabala ɗin, mai muƙabala ya riƙe ya hura lasifika ya ce ya kafir, a matsayinka na kafiri. Ya gama faɗar dalilansa, sadda ya gama dalilansa aka zo ya yi magana, ya ce to shi zan yi magana da kai a matsayin kafiri, ka yanke mu hukunci ko kuma ami? Ina ka riga ka yanke hukunci, ita biyarka. Aka ce a ba daidai ba ne ba, ya kamata ka ce kai kana ganin maganar da ya faɗa akwai kafirci a ciki saboda dalili kaza da kaza da kaza. To lokacin ka ba shi room, shi kuma sai kare magana akwai kafirci ko ba kafirci. Shi yasa a nan ya ce laqad dalaltu idan wa ma ana minal muhtadin. In dai har na bi fatawar da Abu Musa al-Ash'ari yayi, na bata kenan, ban kasance cikin shiryayyu ba. Aqdi fiha bima qada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yanzu zan yi fatawa da irin fatawar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To kaga wannan a matsayin sa manzo Allah qadiyan, zan yi fatawa irin fatawar da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi. Yace lil ibnati nisfu, ita ya a bata rabi, wal ibnatil ibni sudus, Ita kuma ‘yar ɗa a bata sudusi, takmilata sulusaini, cikon 2/3 ɗin wancan. Wato idan ka haɗa da nisfin ‘ya da 1/6 ‘yar ɗa, za su zamanto cewa su biyu ɗin gabaki ɗaya sun ɗauki sulusani. Wa ma baƙiya, abin da ya rage, falil ukhti, to sai a ba ‘yar uwa. Kaga dole sai ka ce as-sudus, sai ka ce takmilatas sulusaini ɗin nan. Saboda a ƙa'idar ‘yan uwa mata guda biyu sulusani suke ɗauka. To in ka ba su sulusani, in aka samu ‘yan uwa guda biyu ka ba su sulusani, to ita darajar ita ‘yan uwa ‘ya da aka haifa ai ta fi darajar waccan. Saboda ita darajar daidai suke da mahaifinta. Inda mahaifinta ya yi, duk wane za su ci gado? Babansu. Yanzu da mahaifinta baya nan, wa za ta ci gado ita? Kakanta ko? Wannan shine bambancin da aka raba su. Ita ‘ya za ta ci gadon babanta, ita kuma ‘yar ɗa za ta ci gadon kakanta. To shi kuma daman gado abin da kullum yake kallo rabiɗar da tafi kusa, haɗin da ya fi kusa. Me ya fi kusa? Shi yasa a wani waje sai a ta musu a tsakanin malamai wanne ne ya fi kusa. Shin kaka ko ɗan uwa? Tunda kaga ai kaka zai ci gado ne ta hanyar ɗansa da ya haife ka. Uban wannan shine a santaral, dalilinsa zai ci gado. Shi kuma ɗan uwa wanka ko ƙane, to shi kuma akan wa zai ci gado shi ma? Akan dai baban ne ɗin nan. An gane? Baban da ya mutu yana da ‘ya'ya biyu misalan ko uku, kuma yana da kaka, yana da baba shi, to sai ya mutu. To sai ɗaya daga cikin wannan ‘yan uwan sai ya mutu. Yanzu su ‘yan uwan za su ci gadon ɗan uwansu ta hanyar babansu. Shi ma kaka zai ci gadon ta hanyar wa? Ɗansa. Shi ne wannan baban shi ake. To wata kusanci ne tafi kusa? Wani kusanci ne yafi kusa? Kusancin baba da ko kusancin ɗan uwa? To suka ce kusancin baba, wasu suka ce kusancin ɗan uwa. To daman shi gado abin da kullun yake kallo menene kusanci. Shi yasa inda wani wanda yake gaba da kai sai a daina maganar ka. Yanzu da baban yana nan, ai ba a maganar kaka. To domin in na gaba yana nan yana gaba da kai, to ba za a yi magana ba. To shi yasa wannan tunda yar ciki ita take kusa da shi wanda ya mutu. To haka yi ta ci nisu. Fa ataina Aba Musa, sai muka zo wajen Abu Musa al-Ash'ari. Fa akhbarnahu bi qawli Ibn Mas'ud. Sai muka bashi labarin da magana Abdullahi dan Mas'ud. Muka ce Abdullahi dan Mas'ud yayi fatawa ba irin taka ba. Ga fatawar da yayi. Kai kuma ga abin da ya ce. Fa qala sai ce la tasaluni ma dama hadha al-habru fikum. Kada ku sake tambayar ta matuƙar wannan bijimin malamin yana tare da ku. Kaga wannan kadir, wannan ma yana malamai suna ta magana akai, ya kamata kasancewa wa ya fika ilimi. Dukkan su sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ne, dukkan su sun zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan su suna da ilimi, amma Abdullahi bin Mas'ud ya fi Abu Musa al-Ash'ari fiqh. Shi yasa dole ko a harkar ilimi, a harkar karantarwa, a harkar menene, akwai na gaba da ni, akwai wanda na fi, akwai wanda ya fi ni, akwai sa'a na. Kuma malamai suna mutunta wannan fadl din na wanda yake gaba da kai. Yanzu muna tattauna akan mas'ala wanda yake sa'ana ne, zan iya ɗauko ko ta magana in yaɓa mishi. Kamar yadda zaka ji Aqran da'iman kana karanta fiqh, kana karanta menene, zaka ji maganganu. To na maganganu ne na sa'anni. Shi yasa yawanci ma wannan maganganu a ka'idar ilimi ba a kula da su. Kan ɗalibi ka sake ka je ka koyo wannan maganganun, sai ka san wa ake gayawa. Kamar misali kana karanta littafin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi al-Maliki. To Imamu Shafi'i sa'ansa ne a ilimi. Shi kawai Imamu Shafi'i Allah ya taimake shi yana da mazhaba da aka ce mazhabin Shafi'i. Shi kuma Ibn al-Arabi yana cikin mazhabar Malikiya. Ibn al-Arabi. To amma in kaga Ibn al-Arabi wani lokaci in ya kawo magana ya ce haka Imamu Shafi'i ya faɗa, wannan magana ta mara ɗanɗanon larabci ne ma, wanda daga gani wannan bagware ne bai iya larabci ba. Zaka ga maganganun Ibn Hazm akan malamai, zaka ga maganganun su Ibn Abdul Barr, zaka ga. To kai a matsayinka na ɗalibin ilimi sai ka kallo wai suwa suke gaya wannan maganganun. Abokansu suke gaya, ba na sama da su. Kakka je ka kwaso kawai ka samu malaman da suke sama da su dan kana tattauna matsala kai ta gaya musu. Kaga wani malamin ɗalibin kawai bai kai ya kawo, bai san ya samu wani babban malami dan wani waje ya na ganin yayi kuskure ya ta gaya mishi magana. Wannan rashin ladabi ne. A ko wanda yake da farin gemu, dattijo, yana da ilimin nan, lokacin da ya littattafan nan ma ba a haife ka ba, amma dan rashin kunya sai ka fito kana gaigaya man magana akan abin da yau ka fahimta. Wataƙila tajirbarsa ta yau da gobe ta nuna mar abubuwa da baka sani ba. Babban yanzu rigimar da muke fama da shi kenan a ƙasar nan da malamai yara samari. Kawai da yawa daga cikinsu kitse ne mugun nama, bai nuna ba, ba su nuna ba sun kashe wuta. Kawai mutum yana da zafin kai da yarintarsa, bai kai shekara 40 ba, wani ma shekara 20 da wani abu, wani 30, zafin kai kawai rinka ɗaukan manya-manyan malamai. Wanda lokacin da suke karatu haifarka ma ba a yi ba. Duk wannan littattafan da kake takama da su ko haifarka ba a yi ba. Wata munazara ta wani malami babba daga cikin malamanmu a Kano, da shi da ɗansa, ɗansa ya je irin fahimtuwa ɗin nan, ya zama irin ɗan salafiyan nan masu raina mutane, yana ganin kowa ba daidai yake ba. Ya koma yana mazhabar wanda ake ce musu madakhila, yana bin su, wanda suke rena mutane. Ya zo ya samu babansa fa, ya ce ai baba na ga a masallaci ka fahimci kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, zo ai ga Imamul Bukhari ga abin da ya ce. Ya ɗauko masa zai zo ya faɗa ma. Ya kalle shi ya gama bayanin, ya kalle shi ya ce in ka in haifi uwar in auri uwarka na yi Sahihul Bukhari. Ya ce zo ya ɗauko mai ya ce kaga wannan ɗin nan da kake gani, kaga kwanan watan, to ban haifi babarka ba na karanta shi na fahimce shi. Tsaya ka ji me ake nufi. Ya zo ya mishi sharhi, ya ce kuma ka je ka duba sharhin mutane. To da yawa daga cikin irin wannan yaran masu zafin kai, inda Allah ya jarrabe mu da masifa yanzu an kawo wannan social media ita ce babban jarabar mu. Da mutum sai ta karatunsa a masallaci, ya karatunsa a zaure, ya ta karatu, wani ma bai sani ba. Anan mai addu'a sai ai ta karatu ba wanda ya sani. Wanda kake dan magana da su iya wanda suke iya nan masallacinka ne, ba wata fitina, ka tashi duk abin da ka faɗa musu ina gada. To yau in aka kafa ma wannan, mutane ne da yawa dubunnai suna sauraron ka, da masu hankali da marasa hankali, da masu fahimta ƙanƙanuwa da marasa fahimta. To shi yasa ba kowane magana ne ba kake zuwa kawai zaka buɗe baki kai ta sakinta wai dan ka gano ta. Ko ka gano a ilimi, in ka ga ba a faɗa ba, to ya kamata ka tambaye wasu malamai, ni na ga wannan matsala kaza da kaza, amma na ga duk ba ku faɗa. To sai amma bayani me yasa ba a faɗa, ko kuma me yasa ake fassara da kaza ba a fassara shi da kaza. Shi yasa in ka je zaure zaka ga ladabin ita kanta fassara, ladabin fassara baki, wanda baka ji wani kyama ba a jikin an fassara ma abu. Zuciyarka za ta yarda da abin da aka faɗa saboda mutunci da sanin ya kamata da aka yi.
Ya kamata dukkan mu rinka fahimta, ba kuma ku gane ba kowane mai zaƙin baki ba ne ba yake da ilimi. Ku rinka bambance tsakanin ilimi da zaƙin baki. Wanda ya iya bayani, ya iya zaƙin baki, zai ta zaƙin baki da sharhi da bayani, sai ka zata kamar ya san wani abu, dan ko bai san komai ba, kawai zaƙin baki ne. Ba kowanne ya kafa kamara ba ake ma bayani wai malami ne ya kafa kamara. Da yawa daga cikin mu wanda muke karantarwa, ɗaliban wasu malaman ma ba mu kai ba. Ɗaliban wasu malaman ma ba mu kai ba. Kuma ba za ka fahimci haka ba sai ka zauna a gaban malaman. Sai ka gane ɗaliban ma wasu baka kai ba kwata-kwata. Ko ba wanda ya isa ya san wane ne malami sai malami. Wai ka tari kana cewa wane ya fi wane, ba abin da ka sani. Sai dai kawai wanda ya fi iya zaƙin baki ya iya fi za ka ce ya fi. Amma inda ka yi karatu kuma ka san karatu, to a nan ne za ka san waɗansu ma kamata a hana su magana a media. Amma ba yanda za a yi, gashi nan kullun sababbin ake ta ko kullun wani ka rasa daga inda in ka ce zana ma littattafan ko suwa suka karantar da shi babu. Amma zai zama hero da zaƙin baki kawai. Kafirta wanda zai kafirta, ya mushrikanta wanda ya shi yanda ka san Allah ya bashi mukullin musulunci, ya saka wanda ya ga dama ya fitar da wanda ya ga dama, kawai ya zama alƙali. Kuma lasna nahnu du'a, mu masu da'awa ne, lasnal quda, haka malaman da suke cewa. Aka ce meye hukuncin suwa ne, sai ce nahnu du'a, mu masu da'awa ne, wa lasnal quda, ba alƙalai ba ne, ba yanke hukunci muke ba. Ba zan zo kawai in yi ta kafirta mu wancan kafiri wancan mushriki, to in yi ta raba kaulasan shikenan. Su kuma mutanen yanzu haka suke so, in ka cika wannan raba kaulasan to an fi son ka. Ai takabbara kana tsora mutane kaulasan. Kuma an wuce wannan yayin. Lokacin da muka taso muna yayin ɗora kaulasan da kafirta mutane, shauki muke a lokacin. Amma daga baya da karatu ya zo, su Sheikh Jafar suka dawo daga Madina, su Ahmad Bamba suka fara karantarwa, suka fara modernize ɗin abubuwan, daidaita al'amuran, cewa ga yanda da'awar take, ga yanda da'awar take. Amma da farko kafin wayannan ɗin, da yawa wannan da'awar ake ta kafirci. Nan da yawa za mu je wa'azin ƙasa ma in aka ce ga Malam ba Ibrahim ba mai shinkafa, ga wani zai wa'azi, sai ka ji mutum ya kwanta bacci ya ce in an jima ka tashe ni. Sai an sako masu kafirta mutane, ai ta kabbara kawai ta ɗora mutane kaulasan, duk mutane suka daina, suka ki fahimtar sunna. Amma lokacin da aka dawo kuma, da ba wani babba da zaka gani, ɗai ɗai ne. Duk wani basaraken gargajiya ko wani babban malami ko wani ma'aikacin gwamnati ba za ka gan shi a sunna ba, saboda ya san cewa wani waje ne da ake ɗora kafirta al'umma. Kuma duk mai hankali in ya ji kana ɓarin kaulasan ya san akwai alamar tambaya a gare ka. Amma lokacin da aka daidaita da'awar ta dawo ilimi da bayani da cewa muka san cewa ka kafirta mutum da sunan shi ko da ƙungiyarsa akwai step step a musulunci da sai ka bi, akwai sharɗai, akwai mawane. Aka zo ana karantarwa, ana karantarwa, ana bi, to sai abubuwa suka fara daidaita. Yanzu kuma Allah ya ƙara jarraba mu muka dawo irin 80 ɗin nan. Yanzu kuma shuhurar kafirta mutane shine wai ci gaba, shine ƙwarewa a da'awa, shine sunna, shine tauhidi. Kawai ka hau munbari kai ta kafirta mutane. Haka ji ana ta har mutum ya mutu ka rinka cewa dan wuta ne kiri-kiri, dukkan zubar da duk nasoshin da manzo Allah ya ce ku kame bakunan ku akan wanda ya mutu. Tun ya zamanto shi yake raba, yanzu mun fi ƙarfin ma, yanzu ya fi ƙarfin ma mu ce mu shiri, yanzu raba wuta ma ake. Da mutum ya mutu farar ɗaya a ce ɗan wuta ne shi. Wannan wani irin bala'i ne. Wani irin bala'i ne. Duk ga nasoshi muna gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana mutumin da kullun sako yake, shan giya, zina, menene, ya zo wajen shi ya ce ka daina, ya ce Allah ya tulo kama kamun monitoring ɗina ne, ka tafi ka bani waje, zan yi abin da nake so.
So ɗaya, so biyu, so uku, ya ce wannan ɗan wuta ne. Allah ya ce wane ne yake shishigi tsakanina da bawana? Ya ce to na sa shi aljanna, kai na sa ka wutar. Wannan bai isa mutum ya rinka jin tsoro ba, mutum ya mutu yana kai shi wuta, me amfanin ka dan ka ce ka fito ka rubuta a social media dan wuta ne, yar wuta ce, me kai, me kai? Wai da sunan wai nan wai ɗaliban sunna ne, in banda dai saba korawa sunnan manzo Allah bakin jini. Kawai jahilan mutane. Ya kamata mu zamanto masu rahama, masu samfati a rayuwarmu. In mutum ma ya mutu yana kan wani saƙo, kamata ya mu tausaya mar. Ni fata Allah ya sa wannan abin da yake ba hajjuciya ba, Allah ya kai mishi, kai shi aljanna. Abin da ya kamata mu rinka yi. Me naka in an sa mutum a wuta? Wata riba ka samu? Wata riba ka samu? Kai ka san ƙarshen ka, ka san abin za ka mutu. Allah ya kiyashe mu. Na biyar ya ce wal ukhtu min al abi ma al ukhti shaqiqa. Idan aka samu ƴan uwa wadda take uba ɗaya tare da ƴan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, takmilatan lissuluthaini, to ita ma za a bata 1/6, shi ma takmila na sulathaini. Qiyasan ala bintil ibni ma'a bintil sulbi, an yi ƙiyasi akan cewa ƴar uwa wadda suke ƴar ɗa da kuma ƴa ta ciki. Na shida al'abu ma'al walad, idan mutum ya mutu ya bar babansa amma yana da ɗa. Da ƙauli wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Iyaye kowanne ɗayansu yana da zai ɗauki wani overseas in ya kasance yana da 'ya'ya. Na bakwai aljaddu, kaka, inda adamul abi, idan ba uba. Ala ibn al-munzir, ibn al-munzir ya ce wa ajma'u ala anna hukum al-jaddi hukum al-abi. Malamai sun yi ijma'i hukuncin kaka daidai yake da hukuncin baba. To ina gani sai mu tsaya a nan gun, idan muka zo insha Allahu sati mai zuwa, idan Allah ya kaddara muna raye da lafiya, to za mu tashi al'asaba, su wannan waɗanda suke cin gado da asibci. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka agaza mana da agazawarka. Ubangiji madaukakin sarki ka sa kawo mana sauƙi a rayuwarmu, ka sa kawo mana sauƙi a ƙasarmu, ka sa kawo mana sauƙi a dukkan al'amuranmu. Allah madaukakin sarki ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka amsa dukkan addu'o'inmu, ka kare mu daga dukkan sharri. Ya zal jalal wal ikram. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ba su ikon yi mana adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.